Baba, bari mu fara da labarin da yake cewa hukumar hana cin hanci da rashawa ta EFCC a Najeriya ta ce ta dakatar da asusun gwamnatin jihar Osun domin daƙile zargin karkatar da kuɗaɗen jama'a. A wata sanarwa da ta fitar, hukumar ta ce watan Maris na shekarar 2026 take binciken, a watan Maris take binciken yadda ake sarrafa kuɗaɗe da asusun muhalli na jihar, wanda ake zargin ana badakalar kuɗaɗe a jihar ta Osun.
To, da farko dai kar a manta cewa nan da kwanaki 9 za a zaɓen gwamna a jihar Osun. Kuma jihar Osun ba jiha ce ta jam'iyyar APC ba mai mulkin ƙasa. Gwamnan su Ademola Adeleke ba jam'iyyar APC yake ba. Da ɗan PDP ne, rigingimun PDP suka sa ya fita, kuma da ya fita ina ganin wata ƙaramar jam'iyya ma ya ɗauka a wadda bata fice a Najeriya ba. Ita ce jihar take bi a halin yanzu, kamar yadda makociyar jihar ta Oyo suka koma jam'iyyar APM daga jam'iyyar PDP. To, kowane irin bincike EFCC take yi, dokar ƙasa ce ta bata ta yi, kuma an kafa hukumar EFCC ne a farkon gwamnatin Chief Olusegun Obasanjo da ita da ICPC domin su yaƙi da cin hanci da rashawa da dukkan abubuwan da suke jawo tarnaƙi ga tattalin arzikin Najeriya. Kuma suna iyaka ƙoƙarin su tsawon lokaci kawo yanzu. Sai dai wannan lokaci a iya cewa sun ba wa 'yan adawa da sauran masu sukansu dama su soke su, su ce suna ba da dama gwamnati ta yi amfani da su, saboda lokaci ne da bai dace da wannan mataki da suka ɗauka a jihar Osun ba, a lokacin da za a yi zaɓe na gwamna, kuma sanda za a yi zaɓen gwamnan nan jihar da take za a yi zaɓen nan ba tare take da gwamnatin tarayya ba a jam'iyyance. Ai kowa zai iya faɗar abin da ya ga dama game da wannan mataki na EFCC, kuma idan ya faɗa a iya cewa yana da gaskiya, saboda ana ɗaukar matakan hana gwamnati a sukuni idan aka hana ta amfani da kuɗi. An yi a shekaru na baya da suka gabata, kamar da muka saba mu mukan yi waiwaye a dan tafiya a cikin tarihi. Chief Olusegun Obasanjo, lokacin da rigima ta haɗo su da Diepreye Alamieyeseigha, tsohon gwamnan jihar Bayelsa, ina ganin a tsakanin shekarun 1999 zuwa 2003 ko tsakanin 2003 zuwa 2007, na manta lokacin. Amma dai a wannan lokaci abin da aka fara yi da ake so a tsige gwamnan jihar Bayelsa shine aka daskarar da wato asusun ajiyar jihar, aka hana su fitar da kokobo, aka rufe gidan rediyon jihar, aka rufe gidan talabijin ɗin jihar, aka ɗauke gwamna ba a san inda yake ba. 'Yan sanda da sojoji suka ba majalisar dokoki kariya, suka zauna suka tsige gwamna. Daga nan aka naɗa Goodluck Ebele Jonathan, lokacin shine mataimakin gwamnan jihar Bayelsa, ya gaji Diepreye Alamieyeseigha ya zama gwamnan jihar Bayelsa. Daga nan aka saki komai, aka ƙyale su su amfani da kuɗin su, aka buɗe gidan rediyon su, aka yi musu duk abin da ya kamata. To kaga wannan, in aka duba abin da aka yi lokacin Obasanjo da aka yi a jihar Bayelsa, aka duba abin da yanzu ƙarƙashin gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu EFCC ta a jihar Osun, to za ka iya kwatanta abubuwan guda biyu ka ce sigar iri ɗaya ce, salo iri ɗaya ne, illa dai jihar daban ce kuma lokacin daban ne, sannan kuma shugaban ƙasar daban ne. Sannan kuma idan muka duba, an taɓa ɗaukar irin wani mataki a zaɓen 2023. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce a rage yawan kuɗin da mutane ke ta'ammali da su, duk aka janye kuɗi aka mai da su bankuna.
Lokacin da aka yi
abin da ake kira cashless. To amma shi Muhammadu Buhari nasa ya sha bamban da na Obasanjo a Bayelsa, ya sha bamban da na EFCC yanzu a jihar Osun, saboda shi gaba ɗaya ƙasar ya karaɗe, saboda yana da kyakkyawan niyyar cewa a yi zaɓe sahihi ba tare da maguɗi ko amfani da kuɗi ba. Ya san Najeriya ana amfani da kuɗi wajen zaɓe, da haka sai da zaɓe taho sai kawai ya shigo da wannan cashless saboda a rage yawan kuɗin da za su shiga hannun 'yan siyasa. To kaga wannan kace shi yayi ne domin duk al'ummar ƙasa, domin a samu zaɓe sahihi karɓaɓɓe wanda ba a sai ƙuri'a ba kuma amfani da kuɗi an karkatar da ra'ayin al'ummar Najeriya ba. To amma waɗannan guda biyu, da na Osun na yanzu da na Bayelsa da na kawo, A lokacin Alamieyeseigha da Chief Olusegun Obasanjo, kaga wannan akwai bambanci. Sannan kuma a wurare da dama watakila an sha samun irin wannan, a ce an hana gwamnati amfani da asusunta. Shi kansa mai girma shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya taɓa shiga tasku na irin wannan sanda yana gwamnan jihar Lagos, da ya ƙirƙiro ƙananan hukumomi wanda suka saba da yawan ƙananan hukumomin da suke cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. Chief Olusegun Obasanjo ya hana a ba jihar Lagos kuɗinta da doka ta yadda a riƙa bata duk wata. Kuma an tausayawa Tinubu yana gwamnan jihar Lagos, an tausaya al'ummar jihar Lagos. In banda jihar Lagos suna da ƙarfin tattalin arziki da hanyar samun kuɗin shiga, to da gwamnatin Tinubu za ta karye a lokacin, watakila in zaɓe kewaye da ba za a zaɓe shi ba. To amma saboda tana da ƙarfin tattalin arziki, ta ci gaba da wato murginawa har aka zo aka sauya gwamnati. Marigayi Umar Musa Yar'adua ya gaji Obasanjo, yana hawa kuma ya ce a saka wa jihar Lagos kuɗinta. To kaga abin da ya taɓa samun ka, ka ji ba daɗi, ya kamata a ce a lokacin gwamnatin ka bai kamata ka ƙyale wani al'amari ya faru da wata jiha ba, musamman kawai saboda kuna da bambancin a siyasa. A iya cewa EFCC kamar aikinta take, amma ai tana karɓar umarnin shugaban ƙasa. Yawan shugaban ƙasa ya ce EFCC kar a je jihar Osun a daidai wannan lokaci saboda za a ce mu ne muke da hannu a ciki, to EFCC za su ɗaga kafa. Inda sun ce bincike nan tun watan Maris suke yi, to me yasa sai a watan Agusta, lokacin da bai rage 'yan kwanaki kaɗan a zaɓe a jihar Osun ba, a lokacin za ku ɗauki wannan mataki? To kaga wannan al'amari ne da ya kamata a duba shi, kuma lallai gwamnati za ta caccaka a daidai wannan lokaci, kuma duk abin da aka caccake ta a kai, to ita ta jawo kanta. Sai dai kuma ta ɗebo makaman kariya da silke ta saka domin ta kare kanta. Amma mafi abin kariya a yanzu shine ta kira EFCC ta ce ku janye wannan magana ta jihar Osun har sai bayan zaɓe. Wannan shine za a samu zaman lafiya. Kuma dama shi gwamnan jihar Osun Adeleke jiya ya yi gargaɗin cewa kar abin da ya faru a 1983 ya sake wanzuwa a yauwa a yankin kudu maso yamma. Abin da ya faru kuwa shine a lokacin jam'iyyar APN mai mulkin ƙasa ba ta da ƙarfi a yankin Yarabawa, wato jihohin kudu maso yamma. Da aka zo zaɓen 1983 sai ta yi yadda za ta yi, ko ana ha maza ha mata, sai ta ci zaɓe a jihohin a kudu maso yamma. Lokacin ma jihohin guda huɗu ne: Lagos, Oyo, Ogun da Ondo. Babu Ekiti, babu Osun. Da haka aka je aka kawo ɗan takara shi Akin Omoboriowo a jihar Ondo domin ya kada wanda yake kan mulki a wannan lokaci, a Pa Michael Adekunle Ajasin. Wannan ya jawo rigingimu sosai a ƙarshen zaɓen 1983, wanda ya ba sojoji dama, su Muhammadu Buhari Allah ya ji kansa, Sani Abacha Allah ya ji kansa, su Ibrahim Babangida Allah ya ƙara masa lafiya, su Ibrahim Bako, suka zo suka hamɓarar da gwamnatin Shehu Shagari ta demokradiyya bayan ta yi shekara 4 da watanni 3. Wannan yana cikin abin da Adeleke ya gargaɗi a kai. Kuma idan muka koma 1965, abubuwan da suka jawo aka yi yamutsi a Najeriya, haka yaƙin basasa tsakanin yankin Biafra da Najeriya, abubuwan sun fara ne da kudu maso yamma, lokacin da aka je aka so lallai a jam'iyyu da ba su da ƙarfi a wannan yanki a ce dole sai sun ci zaɓe a wannan yanki. Aka samu abin da ake kira Operation Wetie, wanda mutane suka riƙa zuwa suna sayan fetur suna zuba waɗansu 'yan siyasa da suke zargi su suka haddasa musu wannan ƙaƙaba a yankinsu, suka riƙa kunna musu wuta a gidajensu. Wannan abu ya jawo tashin hankali sosai a wannan ƙasa tamu. To duk ba masu irin waɗannan abubuwan a maimaita su, shi yasa muke kawo su, muke tuna 'yan Najeriya da shugabanni da 'yan siyasa da magoya baya cewa abubuwan nan fa an taɓa yin su, kuma yanzu aka ce za a sake shigo da su ta wani salo, to za su iya haddasa mana tarnaƙi a tsarin demokuraɗiyyar da muka yi shekaru 27 ana yi ba tare da katsewa ba.
Sosai, tun da yanzu komi ya canza ba kamar Gaskiya.
Ya sauya, ba irin da ba ne.
To ba makamancin labari irin wannan, jam'iyyar adawa ta ADC ta zargi gwamnatin tarayya da amfani da hukumomi wajen raunata wato gwamnatin jihar Osun gabanin zaɓen mai zuwa na shekarar 2027, wato wadda take cewa wannan ya saba ma doka na sai da aka ga zaɓe ya karatu kuma za a ringa wa masu irin wannan abu na rashin adalci kamar yadda suka ambata.
To dama na faɗa na ce wannan mataki na EFCC zai jawo suka daga jam'iyyun adawa. To kaji ADC ta fara, an jima za ka ji NDC, an jima za ka ji PRP, NNPP, jam'iyyu dai kala-kala, su APM, duk za ka ji sun fito da nasu bayanan, kuma za a yi ca za a raja'a kan wato sukar gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu cewa matakin da EFCC ta ɗauka watakila tana karɓar umarni ne daga Aso Rock Villa.
Sosai. Sosai. Gaskiya. Daga babban birnin tarayya Abuja, rundunar 'yan sandan babban birnin ta kwato bindigogi da wato guda tara da harsashai da sauran makamai akan wato a wata maɓoya da ake zargin 'yan bindiga, 'yan fashi da makami ne suke zaune a wannan guri a yankin dajin Madam wanda ke tsakanin jihar Plateau da Bauchi. Sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Joseph ya fitar ya ce sun samu nasara ne a wani sumame da suka gudanar a jiya, wanda har suka samu wato nasarar kwato waɗannan harsasai da bindigogi.
To na farko dai muna jinjina musu wannan ƙoƙari da suka yi, kuma mu da manufar gidan rediyo talabijin na Muhasa shine ƙarfafa gwiwar jami'an tsaron Najeriya a fafutukar da suke da gwagwarmayar da suke na dawo da zaman lafiya da aminci a dukkan sassan wannan ƙasa da muke rayuwa a ciki. Da haka muna jinjinawa wannan ƙoƙari da aka yi na rundunar 'yan sanda, a kuma dole ba za su samu nasara ba sai da suka samu haɗin kan al'umma.
Gaskiya.
Wataƙila bayanan sirri suka samu ko kuma tsegunta musu aka yi cewa wannan wuri maɓoya ce ta 'yan bindiga, ta 'yan fashin daji, kuma Allah ya taimake su suka kai samaman, suka kuma tarar da su ba tare da sun kimtsa ba, suka kuma samu waɗannan makamai. Muna fata za a ci gaba da samun irin waɗannan bayanan sirri da haɗin kai daga al'umma farar hula ga jami'an tsaron mu a duk inda suke a kowane lungu da saƙo na Najeriya, domin har sai an dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu.
Baba, daga nan jihar Kano, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama mutane biyar waɗanda ake zargi da wani maganin gargajiya ba tare da izinin hukumomin lafiya da waɗanda abin ya shafa ba, wanda suke raba wa mutane suna cewa ai daga wata ƙungiya suke ta NGO, kuma suna ba da tallafin magunguna, har suke cewa maganin yana magani na cututtuka guda 100 ba ɗaya da suke jikin mutum. Wanda mutanenmu suke tururuwa wajen ganin sun karɓi wannan magani sun yi amfani da shi. A binciken da aka fara gudanarwa an tabbatar da cewar duk wanda ya amfani da wannan magani, in matsalar ido ce da shi, idon yakan ƙarasa ko ƙafa ko baya da sauransu. Waɗanda an samu waɗanda suke fama da irin waɗannan matsaloli kuma sun samu matsala irin wannan na amfani da maganin. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Kano DSP Abdullahi Haruna ya fitar a jiya Laraba, ya ce matakin ya biyo bayan koken al'umma na yankin Fanshekara da suka samu, wanda suka bibiyi abin kuma har suka samu nasarar kama mutane biyar suka gurfanar da su a gaban rundunar, kuma za su yanke masu hukunci su tura su kotu daidai da wato abin da suka aikata.
To ka san Kutama, yanzu muka jingina labarin da muka yi maganar muhimmancin bayanan sirri da kuma haɗin kan al'ummar gari ga jami'an tsaro. Kaga ɗaya daga cikin abin da ka faɗa kusan ƙarshen labarinka, ka ce mutanen Fanshekara ne suka kai ƙorafi. To kaga da an yi gum da baki ba je an sanar da jami'an tsaro ba, ba lallai su san abin da ake yi ba. Kuma wani lokaci kai irin wannan rahoto shi yake ƙara ba jami'an tsaro ƙwarin gwiwa cewa bari su tashi su yi aikinsu.
Sosai, sosai.
Wani lokaci suna sane, amma saboda ayyuka sun musu yawa sai su ga bai kamata su shiga harkar da ba a gayyace su ba.
Gaskiya.
Kuma wataƙila za su iya zaton mutanen yankin suna sha'awar abin da ake ko mutanen gari na sha'awar abin da ake. To amma dama ɗaya daga cikin aikin kowace irin gwamnati a duniya shine ta kare rai da lafiya da hayyaci da kuma dukiyar al'umma.
Sosai, sosai.
Sai da magunguna barkatai ba tare da bin ƙa'idojin likita ba da gwaje-gwaje da sauran tsare-tsare da aka sani shimfiɗaɗɗu na harkar kiwon lafiya, to ya saɓa da duk wani tsari na zamantakewa. Kuma wani irin magani ne za a ce na maganin cututtuka guda 99?
Gaskiya.
Ba a gwada mutum ba, ba a auna shi da wata na'ura ba, ba a ce je ka kawo fitsarinka ko ka kawo wani ɓangare na jikinka ko a zuƙi jininka a gwada a ga me.
Babu, duk babu wannan ba.
Kawai mutum yana zuwa a ɗauki magani a ɗirka masa. Kuma ya za a yi misali ma harkar ido, alal misali, kai baka je asibiti wanda yake ginanne da za a yi amfani da na'urori a gwada ma ido ba, kawai wani mutum ya zo watakila hannunsa ma baya wankewa in ya ci abinci ko in ya je ban ɗaki, Shi zai dakuna abu ya ɗauka ya baka ya haɗa maka, baka san da me da me cakuɗa ya zuba da wani irin ruwa ya amfani sannan ya baka kai kuma ka ɗauka. Ko saboda ƙazanta ma ai mutum ya guji irin wannan tsarin. Bare kuma an tafi ga magana kiwon lafiya.
Gaskiya.
Da haka wannan kame da aka yi yayi kyau, ko muna fata duk inda jama'a suka hangi irin waɗannan abubuwa suna faruwa ba su yadda da su ba, akwai ayar tambaya, to za su riƙa sanar da magabata. Kullum dai mu kiranmu shine kar mutane su yi ɗanyen hukunci.
Gaskiya.
Abinda muka fi sani da ɗaukar doka a hannu. Kar mutane su farwa waɗanda suke irin wannan abu ko su ce za su nakasta su ko za su yi musu wani abu wanda zai cutar da su. A'a, shiru kawai, a tashi daga inda ake a je a sanar da mai unguwa. Mai unguwa ya sai da dagaci, dagaci ya kai gaban hakimi, ko kuma a sanar da jami'an tsaro ko waɗansu manyan unguwa su haɗu su haɗa kansu su je su dakatar da wani al'amarin, sannan kuma su haɗa da jami'an tsaro. Kar mutane su riƙa yin gaban kansu.
Ai baba, a hirar da aka yi da su waɗanda suke raba maganin, akwai mai unguwar da aka hira da shi, shi ma ya je ya karɓi wannan magani.
Shi da kansa. To kaga mai dokar bacci ya buge da gyangyaɗi kenan.
Eh, a cikin unguwar Fanshekara. Ya buge da gyangyaɗi. Kuma ni tambayar da na ringa yi, baba, ya za a ce mutane sun zo kafa da kafa tun daga jihar Nasarawa da jihar Gombe sun zo wannan gari, kuma a ce suna abu babu sanin mai unguwa, babu sanin jami'an tsaro?
To da ka ce mai unguwa ma ya karɓa ba? Tunda ya karɓa kaga ya yarda da maganin.
Eh, babu sanin dagaci, dagaci zan ce mai gari.
Kuma irin wannan yanayin ai za ka tara su irin waɗannan mutane in suna so su samu gindin zama, ai shi ma mai unguwa za su kama shi a hannu. Ma'ana zai riƙa ɗan samu wani kaso. Ba wai cewa nake mai unguwar rankin ya samu kasan ba. A ina magana ne baki ɗaya cewa halayyar mu ce ta jama'a, cewa in dai muka san muna wani abu ba daidai ba, to muna so mu ɗan lasa waɗansu mahukunta kuɗi saboda su ƙyale mu.
Hasashe ne.
A yan sha samu a garin nan Kano, da zarar an kawo sabon kwamishinan 'yan sanda, to ƙungiyar masu sai da ƙwayoyi sai su haɗa kuɗi su kai masa ziyara, su je su kai masa.
Sosai sosai.
To kaga ya ƙyale su, in ya karɓa ya yarda kenan su ci gaba da shigo mana da ƙwaya Kano. In kuma ya ƙi karɓa, to kuma zai je su ɗaura ɗan mara yaƙi da shi, su ga ya za a ɗauke shi, ko a yi ta shiga malamai ana addu'o'i, ko a yi ta yasin, ko a yi ta waɗansu abubuwa. To haka tsarin al'ummar mu yake. Ba a son tsari, ba a son abu daidai, ba a son abu doka. Amma kuma akwai masu son su bi dokar, su ne suka fi yawa, sai dai ba su da ƙarfi.
Gaskiya.
Da haka kullum dole ne mu riƙa taimaka jami'an tsaro, mu riƙa taimaka mahukunta. Sau nawa ana cewa an ga wata rijiya ko an ga wani ruwa yana bulbula a wani wuri, yana maganin kaza, yana maganin kaza.
Ko an ga wani hoto a jikin bishiya ko wani abu.
Kawai kaga mutane su ta tururuwa suna karɓa saboda kawai ɓatan basira da kuma jahilci. Amma fa duk wannan al'amari a Malam Hukutama, da gwamnatoci sun narka kuɗi wajen tabbatar da asibitocinmu sun zama kyakkyawan yanayin da za a je a ga likita.
Na'am.
Akwai isassun likitoci, akwai jami'an jinya, akwai magunguna sahihai a asibiti, akwai wuraren gwaje-gwaje sahihai a asibiti, kuma kowa yana da damar zuwa asibiti daidai gwargwadon kuɗin da Allah ya mallaka masa. Ba sai lalle kana da maƙudan kuɗi sannan ka je asibiti mai tsada a kula da kai ba. To da duk ɓangaren kiwon lafiyarmu yana da wannan nagartar, to mutane ba za su riƙa karkata zuwa irin wannan abubuwa na camfe-camfe da abubuwa da ake yaudarar su ana damfarar su ba.
Ko baba, akwai halin mutanenmu kamar yadda kake faɗa a cikin wannan shiri na son banza da mutane suke da shi. Kawai da an je an ce ana ba da abu kyauta ko ana ba da abu da wani kuɗi ɗan ƙalilan, sai kaga mutane suna ta turuwa. A gurin da muka je aƙalla akwai mutane sama da 1,000 a gurin.
Ta kuma ku ta mana za ka yi bincike, za ka tarar ƙarshenta babu wata arha. Ƙarshenta za ka tarar da farko-farko za a musu shigo-shigo ba zurfi. A ce watakila ku zo ganin magani kyauta ne, amma ganin likita ₦1,000.
Na'am.
To ka tarar da mutum 1,000, kowa ya kawo ₦1,000.
Gaskiya ne.
In ka ƙirga wannan kuɗi na wannan mutum ya zuba a cikin akawun ɗin bankinsa.
Kusan 100,000.
To
Kuɗi ne masu yawa baba.
ai ko ka ga babban magana ce. Ka gani?
Gaskiya.
Ai in mutum 100 ne suka je wurin suka ba dubu dubu shine 100,000. Amma mutum 1,000 ne ai ya fi 100,000.
Gaskiya sosai. Gaskiya sosai. Sosai.
Ka gani?
An doshi kusan miliyan.
To ka gani?
Baba.
To kaga ai wani lokacin shigo-shigo ba ko tallace-tallacen da magunguna da ake, ai za ka ji waɗansu akwai yaudara sosai a ciki. A ce ai mu maganin mu kyauta ne, gwaji kyauta ne, amma za ka biya kuɗin kati naira ɗari biyar.
Sosai sosai. Ko kuma a ce a baka guda, ko a ce za a baka guda uku ka ba da kuɗin guda biyu.
To ka gani? To da haka mutane dai dole na farko hukuma ta tabbatar ta inganta ɓangaren kiwon lafiya. Kuɗin da aka ware domin kiwon lafiya a tabbatar ba sa zirarewa suna zuwa aljihun waɗansu mutane daban, kuma a tabbatar ba a shigo da magunguna 'yan jabu ko wanda aikinsu ya ƙare Ko kuma dai waɗansu abubuwa da ake na karkatar da kuɗin kula da kiwon lafiya.
Gaskiya.
Hukumomin duniya da dama suna ba mu gudunmuwa akan harkar kiwon lafiya.
Gaskiya.
Kuma ma muna da kuɗin da za mu. To amma me yasa kullum sai mun bari irin waɗannan madamfara sun zo sun damfara al'ummar mu?
Sosai. Tun daga jihar Nasarawa, baba, da jihar wato Gombe.
Ka gani?
Sai na tambaye shi na ce masa, to kai yanzu a jihar Gombe da Nasarawa babu masu fama da waɗannan matsaloli suna neman tallafi, sai ka zo jihar Kano?
Ko daga ina ne? To ai nan da muke da jama'a. Ai Kano ita ce shakundum.
Na'am. Duk wani abu dai da za a sai an zo Kano.
Ba an ce tunjimin gari ba mai dala da goron dutse.
Sosai.
Ai komai ka zo za ka iya ba an ce kuma ko da me ka zo an fika ba. To in mutum ya zo din a nan din ma zai iya samu wanda ya fi shi wannan damfara.
Sosai sosai. To muna addu'ar Allah ya sa mutanen wato yankuna daban-daban sun ji wannan faɗakarwa, za a dinga buɗe ido da abin da aka gani wanda ba daidai ba a sanar da jami'an tsaro ko a sanar da dagaci da mai unguwa.
Wannan shi ne. Yawwa, a sanar da magabata. Mu alhamdulillah mu ƙasar mu dama can muna da tsarin wannan shine gaba, wannan shine gaba da wane.
Eh.
Kowane wuri akwai mai unguwa.
Gaskiya.
In ba mai unguwa akwai liman.
Sosai.
In babu akwai dattawan unguwa jajirtattu da aka san su ba su da son rai. Za a iya zuwa a kai musu korafi, su kuma suna da damar zuwa ga manya da ku ba za ku iya zuwa gare su ba.
Na'am. Baba, a nan kuma tsohon gwamnan jihar Abia kuma sanatan Abia ta Arewa, Turji Kalu, Orji Kalu zai fice daga jam'iyyar APC.
Orji Kalu.
Ya ce idan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nuna rashin girmamawa ga limamin cocin
Katolika.
Katolika da kuma 'yan adawa, ya ce hakan shi kaɗai ne hanya mafi ɗaya da zai ƙara wa kansa daraja da mutunci a idon al'ummarsa.
Ba zai iya ba.
Na'am. Me yasa baba?
Orji Kalu ba zai iya fita daga APC ba.
Me yasa to?
Saboda da can ai a PDP yake. Duk wata alfarma da daraja da kima da ya samu a rayuwa a PDP ya samu.
Na'am.
Amma da EFCC suka sako shi a gaba lokacin da aka yi fatawa cewa duk wanda ya bar jam'iyyarsa ya shigo APC mai mulkin ƙasa ruwa ta sha, shi ne ya dawo. Kuma tun da ya dawo EFCC ba su sake bin sa ba. Da shi da gwamna Ɗanjuma Goje, tsohon sanatan jihar Gombe. Su ne fitattun mutane guda biyu da aka san sun ci gajiyar wannan furici na Adams Aliyu Oshiomhole, tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Ya ce jam'iyyarsu duk wanda ya taho mafaka ce ta ya tsira gafiya tsira da na bakinki. To a dalilin da ya sa Uje Kalu kenan, Orji Uzor Kalu, tsohon gwamnan jihar Abia kuma sanata yanzu daga Abia, ya fito daga PDP ya shiga jam'iyyar APC.
Na'am. Na'am.
Da haka yanzu wannan abu da ke faruwa, wannan cece kuce da ake tsakanin ziyarar da limaman Kirista suka kai ƙarƙashin Archbishop Onaiyekan ko Reverend Onaiyekan suka kai wa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, har aka yi maganganu wanda suka ɗumama yanayi, ba zai iya ba su isa hujjoji da Uje Kalu zai iya sake komawa ko kuma ya fice daga jam'iyyar APC ba, saboda ta ba shi kariya.
Na'am. Kuma za su iya zabarinsa da ya fice ba.
Sosai kuwa, ko wannan furucin ma da yanzu za a iya ɗauko fayil ɗinsa a karkaɗe, tunda shine tsarin Najeriya.
Gaskiya dai kam, to Allah ya sa mu dace.
Amin.
Hukumar bunƙasa fasaha da sadarwa ta ƙasa NITDA ta sanar da haɗin gwiwa da ƙungiyar mata ta ƙasa da ma'aikatan kwalejin ilimi domin ƙaddamar da wani sabon shiri na wato na ƙasa baki ɗaya na koyar da ilimin amfani da fasahar zamani ta AI domin bunƙasa sana'o'i, kasuwanci da horar da hanyoyin dabaru na koyar sana'o'i ga mata da ɗalibai maza da mata.
To abu ne mai kyau. Ita duk wata sabuwar fasaha da ta zo ilimi ne.
Na'am.
Shi kuma ilimi haske ne ga wanzuwar bil'adama da duniya ga baki ɗaya.
Sosai.
Amma lallai a yi taka tsantsan game da al'amarin AI, saboda abubuwa da yawa suna fitowa fili har a ƙasashen ma da suka fi mu ci gaba da ke nuna AI ɗin nan fa ana amfani da shi ta hanyar da bata dace ba.
Sosai. Na'am.
Har a Jamus na ji cikakken rahoto da aka tattauna da manya-manyan masana akan harkar kasuwanci da masana'antu, suna ƙorafi akan ci gaba da wato magana da ta shafi AI ɗin nan. Da haka mu a Najeriya kaga dama ilimi bai ishe mu ba. Kuma matan da za a kai ɗin watakila ba su da ma da ƙwarewar fasahar sadarwa. Duk da dai yanzu ake so a koya musu, amma a bari su gurzu tukuna akan amfani da fasahar sadarwar wadda aka saba da ita gargajiya kafin a kai su ga AI, saboda wani sabon ilimi ne da ke buƙatar mutum mai ɗimbin basira shi kansa.
Sai an koya musu. Gaskiya. Sosai. Sosai.
Yauwa, da haka a yi taka tsantsan. Ba mu hana cewa a baza ilimi ba dan shine hasken rayuwa kamar yadda na faɗa, amma kuma a yi taka tsantsan kar a sa su akan a keken ɓera.
Ko sosai.
Baba, kaga wannan mutanenmu suna da wata ɗabi'a na idan an kawo abu wanda mutane za su amfana da shi su samu ci gaba, to sai ka kuma wasu sun yi amfani da shi ta hanyar da ba daidai ba. Musamman yanzu AI ɗin nan, in ka lura akwai hanyoyi da yawa wanda mutum zai iya tallace-tallacen wasu abubuwa haka nashi na kasuwanci. Wani zai iya koyar da wani darasi ko wani ilimin rayuwa. To amma sai ka ga wasu suna yin wani abu wanda bai dace ba, musamman a shafukan sada zumunta suna ɗorawa.
To an ka kula dama mu gabaki ɗaya ma, musamman mutanenmu na arewa, an sha ƙorafi akan hatta sa shafukan sada zumuntar, a yadda 'yan uwanmu na kudu suke amfani da su su samu ci gaba ta fuskar sana'a ko kere-kere ko kirkire-kirkire ko samun kuɗi. Mu ba haka muke yi ba. Mu fi amfani da su ta hanyar yaɗa baɗala da batsa da cece kuce da zagin junanmu ta fuskar siyasa da ciwo juna mutunci, wanda dole ne mu ƙoƙari mu sauya wannan ɗabi'a a muddin muna so duniya ta tafi da mu kamar yadda wannan al'amura na zamani suka zo.
Sosai. Babu, mu ɗauki labari guda ɗaya alabashi sai mu tafi ga rahotanninmu na musamman.
To masha Allah.
Jami'ar Tarayya ta Dutse da ke jihar Jigawa ta kori ɗalibai 11 akan zargin satar jarabawa. Majalisar Dattawan Jami'ar ta Dutse Fuduma a jihar ta Jigawa ta kori ɗaliban ne a makaranta saboda sun samu tallafin satar jarabawa daga abokansu. Haka kuma jami'ar ta dakatar da wasu ɗalibai guda 23 na tsawon zangon karatu 2, yayin da ɗalibai uku suka samu gargaɗi a rubuce. An kuma wanke, wato an kuma yanke ɗalibi, an kuma kori ɗalibi guda ɗaya wanda ake zargi da laifi na shi ma satar amsa.
To wannan al'amari ne dai da aka daɗe ana ta fama da shi a wannan ƙasa a fannin ilimi. Kuma ɗaya daga cikin abin da ya jaza wannan shine fifita kwalin digiri a matsayin in mutum ya mallake shi, ko da bai iya rubutu a takarda ba, ba zai kuma iya tsayuwa gaban jama'a ya kalmar turanci ƙwaya ɗaya ba, kai ta Hausan ma ba zai iya bayyana kansa ba, amma inda ya samu wannan kwali to shi ruwa ta sha.
Na'am.
Ni ina da waɗanda na san sun gama aikin gwamnati har suka gama, in ka ce su rubuta ƙwaƙƙwarar wasiƙa yanzu su ce yau ina buƙatar naira dubu kaza domin zan aiwatar da kaza, a cikin sadara biyu ba za su iya ba.
Da turanci.
Kuma da digiri suka aiki har suka gama. To fifita kwalin digiri ba wai basira da baiwa da kuma iya wato amfani da hannunka ka sarrafa abu a jama'a su amfana, to shine ya ja mana wannan hali da muke ciki.
Gaskiya.
Da haka yara suna ganin ko mutane suna ta yawo a manyan motoci, suna da manyan-manyan gidaje, sun auri manya-manyan mata masu kyau, to sai su ga cewa ai ya aka yi suka samu, ai digiri suka yi, suka je suka aikin gwamnati, aka ba su wani ɓangare mai maiko, kuɗi suna shigowa ta ɓangaren su, suka riƙa rubuta ciki a kansu, kuma ba a yi musu komai ba. Da haka su ma ta wannan hanya ce za su taso su sami irin wannan tagomashi na rayuwa. Da haka dole ne su fara magudi tun daga makaranta. Duk wanda ko ya fara magudin cin jaraba daga makaranta, to kai ka san kowane iri bai ya zama kuma a magudi zai gama rayuwarsa.
Gaskiya. Sosai, sosai.
To da haka wannan jami'a ta tarayya ta Dutse ta yi ƙoƙari, kuma yau da gobe kullum ana ji a jami'o'i cewa ana ɗaukar irin wannan matakai, amma kuma baya zama darasi ga na baya. Muna fata 'ya'yanmu da jikokinmu da ke jami'o'i za su riƙa yarda cewa ka yi karatu ka fahimce shi, ka fahimce shi, ba wai don wai ka ci jaraba kawai ba ma, to ya fi maka amfani. In kuma ka ci jarabawa to riba kafa ne, amma a kaucewa magudin jarabawa da sata ansa, ka ɓata hankalin dare ne ka yi suna.
Sosai, sosai. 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 Baba, bari mu ƙara da wasu labarai da muke tafa da su a cikin wannan wato shiri na Ina Kwana.
Na'am.
Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa sun yi nasarar kama mutane uku da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi. Rundunar 'yan sandan ta jihar Jigawa ta kama mutane ukun bisa zarginsu da safarar miyagun ƙwayoyi, wato da ya kai na guda 5,600 na ƙwayoyi da kuma sauran haramtattun abubuwa na shaye-shaye. Kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Jigawa SP Shisu Adamu ne ya sanar da hakan, ya ce kuma sun kama waɗanda ake zargi, za su gurfanar da su a gaban kotu domin girbar abin da suka shuka. Rundunar ta ce wannan aiki na daga cikin matakai na nasarori da suka taka domin daƙile shaye-shaye a faɗin jihar ta Jigawa.
To koyaushe gidan rediyo talabijin na Muhasa yana farin cikin kwarzanta labarai da suka shafi nasarar da Jami'an tsaron Najeriya suka samu a kowane fanni.
Na'am.
A shi al'amarin kayan maye da ake yawan ta'ammali da su musamman a yankunanmu na arewa babban naƙasu ne ga ci gaban rayuwarmu, musamman na 'ya'ya da jikoki da matasanmu waɗanda su ne ya kamata zama shugabannin gobe, ko yanzu ma a ce waɗansu sun fara karɓe a ragama shugabanci a waɗansu sassa na rayuwa.
Sosai.
Amma duk sanda aka ce matashi ya taso da al'amarin shan ƙwaya ko wiwi ko wani abu wanda zai gusan masa da hankali, to kaga da wahala a samu nagarta a tattare da shi, bari a bashi wani al'amarin shugabanci. Shugabancin gidansa ma za ka iya tarawa akwai rauni, dangantakarsa ma da danginsa za ka da rauni, da maƙotansa, cikin sa'o'insa ma za ga ya zama saniyar ware, muddin su ba irin wannan sana'a suke yi ba.
Gaskiya.
Su kuma masu shigo mana da wannan kaya, su ma kullum suna ɓullo da sabbin dabaru. Yau ka ji sun saka su a ina ne, yau ka ji sun saka su a ina ne, sun ɓoye a cikin motoci, sun san wuraren da suke buɗewa su saka su a manne a cikin kaya, a cikin kayan abinci, ko ina dai za ka ji sun sai da za su shigo da su. To su kuma jami'an tsaro su ma kullum suna kallon su kar cewa duk inda kuka taho to mu ma muna shirye za mu tare ku kuma za mu iya kama ku. To kuma ka ga ma wannan aiki ne na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA, amma saboda haɗin kai da ke tsakanin su kaga 'yan sanda sun ga kayan maye sun tare. Inda ba a haɗa kai to da sai su ce ai wannan ba aikin mu ba ne, bari mu ƙyale sun NDLEA sun gansu sa kama su, in ba su gansu ba shikenan. Kuma wannan ya nuna maka duk da talaucin da ake ciki da rashin darajar naira, jami'an tsaron mu dole a jinjina musu, saboda duk irin waɗannan madigan fataucin miyagun ƙwayoyi za ga suna da maƙudan kuɗi tattare da su, za su iya musu tayin cin hanci amma su ƙi karɓa.
Na'am. Sosai. Sosai.
To kaga wannan ma wani abu ne na a jinjina musu, kuma wanda ya kamata gwamnati ta riƙa ƙarfafa irin waɗannan mutane in suka irin wannan nasara. Ko takarda aka rubuta mutum aka ce ya yi bajinta wajen kama ɗan ƙwaya ko mai sai da ƙwaya, aka saka a fayil ɗinsa, kaga wani ci gaba ne a rayuwar aikinsa.
Gaskiya sosai sosai.
In kuma da yiwuwa a ɗaga likafin mutum a ɗaga, inda yiwuwar a bashi wani kyauta ta musamman, kuma ba sai wai gwamnati ko rundunar 'yan sanda ba, a al'ummar gari ma za su iya shirya taro na musamman su ce ran nan 'yan sandan nan guda uku da suka tare mana masu safarar miyagun ƙwaya a yankinmu, mun yaba musu saboda sun taimaka mana abin da mu ba za mu iya da kanmu ba. To bari mu shirya wani taro ƙwarya-ƙwarya a ba su award, maimakon irin award ɗin nan na ƙarya da ake ba manyan mutane suna biyan maƙudan kuɗi a yi musu.
Gaskiya.
To wannan irin shine award ɗin gaske wanda jama'a ne zunzurutun talaka suka haɗu suka yaba da aiki na jami'in tsaro ko wani ma'aikacin gwamnati ko wani wanda ya fice a cikin al'umma, al'amuransa suke tallafa rayuwar al'umma da ci gabansu.
Gaskiya. Sun yi abin da ya kamata. Sosai.
Ana jinjina wannan aiki na 'yan sanda, Allah kuma ya ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Amin ya hayyu ya qayyum. Duba da za ka ga a kowane ɓangare suna ba da gudunmawa baba.
Sosai kuwa.
Muna gida muna bacci za su jure zafi da rana da iska da ruwa da komi, suna kan titi da daddare ko da safe ko da rana.
Su suna kan titi. Wallahi. Musamman da damunan nan, ka san da damuna ɓarayi sun fi ɗaukar numfashin mutane.
Gaskiya sosai.
Ko masallaci za ka fita ku maka tabbatar gidanka an rufe shi saboda lokaci ne da miyagu suke jira su ji kafa ta ɗauke, musamman an yi ruwa bacci yana kwashe mutane.
Gaskiya.
Sannan kuma kamar yadda Shata ya faɗa waƙarsa ta ɗan baye, ya ce lokacin kara ya laushi, ganye ya laushi, in an taka shi ba za a ji ƙararas ba.
Gaskiya.
Da haka kaga a lokacin ne 'yan sanda suke ta yawo cikin gari lungu da saƙo suna tabbatar da cewa ɓata gari ba su samu zarafin ciwa mutane mutunci ko sun tsallaka gidajen mutane ba.
Sosai sosai. To Allah ya sa mu dace. Idan muka tsallaka ƙetare baba, kakakin rundunar sojin Iran ya ce Tehran ta dakatar da hare-haren da take kaiwa a yankin bayan Amurka ta daina kai hare-hare a kwanaki 2 da suka gabata. Kakakin ya jaddada cewa Iran na kallon hare-haren da ake kai mata a matsayin ramuwar gayya ne kawai. Har yanzu, wato har yanzu yanzun nan gwamnatin Amurka bata fitar daga wato bata fitar da wata sanarwa a hukumance da ke bayyana dalilin dakatar da hare-haren bayan kusan makonni 2 ana kai musu ba.
To ko dai Amurka ta gaji ta kasa, ko kuma Amurka ta koma ƙarƙashin ƙasa tana sake ɗaura ɗamarar kaiwa Iran gagarumin hari. Ni kullum ina sanar da ƙasar Iran da duk wanda za su iya magana mahukuntan Iran su ji cewa kar irin wannan shiru Na Amurka ya nuna cewa ko yaƙi ya ƙare.
Yaƙin sunkuru kenan.
A'a, za su iya dama an ce ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, a shirin ƙara kai hari ne ko kuma karo ne na gaba. Da haka Amurka watakila ta gaza saboda yawan maƙudan kuɗi da take kashewa. Kawo yanzu ta kashe fiye da dala biliyan 30 da wani abu a wannan yaƙi, wanda ita da kanta al'ummar ƙasarta suna matsa gwamnati lamba da majalisa cewa me yasa muka shiga wannan yaƙi da babu riba a cikinsa. Ko kuma suna so su yi wani kukan kura, su kai wani hari gagarumi wanda zai illata Iran, ya kuma tabbatar da al'ummar Amurka cewa akwai dalilin kai wannan hari, da haka ya kamata a ci gaba a ba da ba shugaban ƙasa Donald Trump kuɗi, don sai majalisa sun yarda ya kai hari sannan za a ba shi kuɗi. In babu, dole ya haƙura.
Gaskiya sosai.
Su al'ummar Iran sai su ci gaba da yin addu'o'i, su ma kar su zauna, kar su saki, kar su kwanta, wato su tashi su yi ɗamara, su shirin ko da mai Amerika ta zo, to suna shirye da yau, suna shirye da ita.
A shirye
Idan sulhun ta zo da shi na gaske, to a zauna a sulhu. Amma a cikin sulhun nan kar a gindaya wa Iran sharaɗin cewa kar ta mallaki makamin nukiliya. Mu musulmin duniya gabaki ɗaya muna bayanta cewa ta mallaki makamin nukiliya, tunda duk wanda suka mallaki makamin nukiliya a duniya yanzu ƙasa ɗaya ce ta musulmi, ita ce Pakistan. Ita kuma kyanwar lami ce, ba za ta iya komai ba saboda tana cikin aljihun Amurka. Da haka abin da ya rage musulmin duniya kawai shine Iran ta mallaki makamin nukiliya. To shine musulmi da musulunci za su zauna lafiya, kamar yadda su ɗaya ɓangaren su ma suka mallaka, amma ba sa so ne mallaka. Ka a gindaya mata wannan sharaɗi. Duk sulhun da za a katta da wannan sharaɗi.
In za a yi sulhu na gaskiya a yi, in kuma ba za a yi ba,
Yawwa, amma a ƙyale ta. Sannan kuma kuɗaɗenta da aka riƙe mata, aka zalunce ta, aka riƙe a bankunan Amurka da Turai, da aka ce a sakan mata, aka gindaya mata sharaɗi wasu sai ta sai waken soya ko waɗansu abubuwa daga Amurka, to shi ma bata yadda ba, kar ta yadda da wannan sharaɗin.
Gaskiya sosai.
Kuma mashigar Hormuz ya zama na ita ce mai kula da ita. Mu mun ba ta dama.
Gaskiya sosai.
Mu 'yan Afirka mun yadda ta kula da mashiga Hormuz. Kuma a matsayinmu na ƙasa mai arzikin man fetur, mu duk muna son abin da Iran take a wannan yanki, don shine za ta hana zaluncin da Amerika take so ta yi ga ƙasashen duniya.
Na'am. A nan kuma 'yan sanda a birnin Berlin na Jamus sun shafe dare suna neman wani direban mota da ya kutsa cikin taron mutane a ɗaya daga cikin manyan tarakunan masu neman jinsi na Turai, wanda 'yan sanda a yanzu haka suka baza koma ta neman wannan direba.
Turakuna ko tarika?
Tarika.
To, a shi irin wani al'amari a Turai ba sabon abu ba ne.
No.
Ka san al'adunsu da ɗabi'unsu da inda suka hanga a rayuwar duniya ya bambanta da namu.
Sosai sosai.
Duk da suna da ci gaban zamani da fasaha da sauransu, amma saboda addini baya ɗaya daga cikin abin da yake musu wuƙar ƙugu, to mun bambanta da su wajen tunani.
Sosai.
Kaga wannan taro da aka ce ana yi har kuma wani ya je kutsa kai, shi kyamar taron yake yi.
Sosai.
Ko yana ganin hanya ɗaya da zai nuna taron ba shi da muhimmanci ko kuma ba shi bai kamata a yi shi a ƙasar Jamus ba, shine ya kutsa da mota ya samu waɗansu da yawa su mutu, sannan kuma su tsorata, saboda kasan suna jin tsoron mutuwa sosai.
Tarwatsa taron. Sosai.
Da haka duk sanda suka ga mutum a mota ya zo a guje, ko da babu bam, to za su tsorata. To amma kuma wani abu tattare da Turai, to fa duk inda yake sai an nemo shi. Su 'yan sandan su ba sa wasa, duk inda yake sai an nemo shi, kuma sai an nemo suwaye suke aiki tare da shi. Wannan shine.
To Allah ya samu dace.
Amin.